Cin gwamnatin Ganduje da ta shige, ba dan fanshan da bai suma ba, ba dan fanshan da bai roki Allah, bai roki Ganduje ya taimaka ya bashi haƙƙinsa ba. Amma saboda ƙarshen duniya, sai ka ga ƙarshen wata an sa hannu an dumbuji kuɗin ɗan fansho.
To ai sun ce yanzu kuma abin da ya sa kuka yi hakan saboda gwamnati nan da ɗan lokaci za ku bar ta su karɓi kayan su.
Me yasa lokacin da Ganduje yake gwamna, saura kwana 8 ya sauka, ya naɗe bi 'yan aiki sama da mutum 10,000? Mutumin da a shekara 8 bai ɗauki mutum takwas ba, sai a minti 8 ya ɗauki mutum 10,000 da wani abu. A zamanin Ganduje fa, 'yan kwangila wanda suke ci da 'ya'yanmu da jikokinmu a makarantun kwana da makarantun gida, a ce wai gwamnatin Ganduje ta sa wa'annan mutanen suka rinka ba da abincin cika a makarantu, amma sai da ta hallakar da wa'annan mutanen a siyasance, sai da ya zama wa'ansu suna kwance paralyze ta kama su, wasu ba su da jari, wasu sun mutu, wasu suna asibiti, amma gwamnatin Ganduje ba ta iya taimakon wa'annan mutanen ba. Da ikon Allah da yadda Allah, Ganduje sai Tinubu ya koro ka, an naɗa Yahaya Bello.
To ai sun ce kuma kuna son sana APC.
To in mun san sana laifi ne? Mu muka haife ta fa. Saboda fitsara irin ta siyasa, aka je kwana dan gora, aka rinka busa wa'annan mutanen kakaki da algaita. Kana ganin Ganduje har rawa ya rinka yi. To Allah ya kawo lokaci, wa'annan mutanen da yadda Allah da ikon Allah, babu abin da zai kawo ku jihar Kano sai dai.